Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Fatin Jidda na marubuciya Momi Irfan, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Umar sai faman zabga tsaki yake a dalilin kiran da yake yi, amma it's not reachable ake ta gaya mai. A hankali ya furta cewar gashi ban da lambar Jidda, na san da zan iya samun rabin raina. A nan ya tuna yana da lambar Anty Fa'iza. Bai ɓata lokaci ba ya kira ta, gaisa suka yi, kasancewar yakan kira ta su gaisa, shi yasa ta gane shi. Umar ya ce ma Anty Fa'iza, don Allah antinmu, dama lambar Jidda nake so ki bani. Ina ta kiran lambar Fati amma bata shiga ba. Murmushi Fa'iza ta yi ta ce, shikenan, bari in turo maka. Daga nan ka ce ma da Fati ba faɗa me ya kawo gaba tunda ta tafi ba kira. Umar da sauri ya ce, zan faɗa mata, ina jiran lambar. Tana kashe wayar ba a jima ba Umar ya ji kira, ya ji ƙarar shigowar message. Hakan ya tabbatar masa da an turo mashi da lamba. Da sauri ya duba, bai ɓata lokaci ba kuwa ya danna. Bai ɓata lokaci ba kuwa ya danna a Jidda kira. Wayar na hannun Fati kasancewar Jidda ta yi bacci. Da ta ga namba ba suna sai bata ɗauka ba har sai da Umar ya yi mata four miss call. A na biyar ɗin ne ta ɗauka tare da sallama. Ajiyar zuciya Umar ya sauke ya ce, Fati, na gode, ni na san ba kya so na tunda muka rabu jiya baki ƙara nema na ba. Na kira wayarki ya ƙi shiga kwata-kwata. Lumshe idanuwa Fati ta ce mai, I miss you so much, wallahi na yi missing ɗinka. Na yi missing ɗin sweet voice ɗinka. Ai tunda muka rabu na kashe wayana gaba ɗaya. Har yanzu ban kunna ba saboda Amis ta ce min tana cikin Kaduna. So ba na so ta ce min sai mun haɗu, shi yasa na kashe. Shi yasa na kashe wayana, amma dan Allah ka yi haƙuri ka ji sweetheart. Gyaɗa kai kawai Umar ya yi. Ya ce saboda yadda Fati take kashe masa murya ya sa jikinsa ya yi sanyi. A hankali Umar ya ce ma Fati, ba ki missing ɗina ba, da kin yi missing ɗina ai da za ki neme ni a duk inda nake. Yanzu kina ina? Fati ta ce mai, wallahi Momi ta aike mu gidan wata ƙawarta. But ba za mu daɗe ba, za mu dawo, akwai labari ne? Murmushi Umar ya ce mata, ba wani labari, dama zan faɗa miki ne. An jima zan hau flight ɗin ƙarfe 3, ina so na wuce Lagos. Wallahi ban san da tafiyar ba, emergency call ne kuma daga gwamnan Lagos ne. Kuma muna da alaƙa da shi, kuma muna mutunci da shi, shi yasa nake son zuwa. Kuma dama ni ma neman shi nake. Shiru Fati ta yi na wani ɗan lokaci, muryarta kamar wacce za ta yi kuka. Ta ce, yanzu don Allah tafiya za ka yi ka bar ni? Ni wallahi ba na so kana yin nisa. Yanzu ka tafi ban san ranar dawowarka ba. Kuma sai yanzu ma za ka faɗa min za ka tafi? Sosai muryar Fati ke yi ke rawa, ƙiris ya rage ta fashe mai da kuka. Umar dafe kanshi ya ce, na fa faɗa miki cewar wallahi tun jiya nake neman lambar ki ba ta shiga. Kuma fa ba zan daɗe ba, kafin na tafi ai zan zo mu yi bankwana ko? Turo baki tai kamar tana gaban shi ta ce, shikenan, sai na ganka. Kashe wayar kowannensu ya tare da kewar junansu. Sosai Fati da Mufida suke ta hirarsu, sai wuraren ƙarfe 1 Fati ta shirya. Sannan ta tashi Jidda. Ke kasa da Allah ki tashi, kin wani kwanta gidan surukai ko kunya babu. Tashi Jidda ce tana galla mata harara ta ce, wallahi na ga alamun kwana biyun nan ba ke kaɗai ba ce, sai wani sumbatu kike. Madan sai ki jira ni na shirya ko? Dukkanin suka shirya suka fito, a falo suka tarar da Dausayi da kuma Hajiya. Kan Jidda a ƙasa ta ce, Hajiya, mu mun tafi. Kamar an ce ta ɗago ido suka yi ido huɗu da Dausayi, da sauri ta sadda kanta ƙasa. Suka fita daga falon. Sosai Hajiya take ba su sallahun su gaida momi ɗin sannan su yi mata godiya. Tafiya kawai suke yi, Fati sai tsokanar Jidda take yi. Jidda kuwa ta cika ta batse, jira kawai take ta fashe. Birki kawai na ga Fati ta ja da ƙarfin gaske. Jidda kuwa har sai da kanta ya bugu kaɗan. Fati ashar ta saki ta kalli titin. Mota ta gani ta sha gaban su. Fati ta ce, wannan wani shahararren ne haka? Muna tafiya za a sha gabanmu. Fati fitowa ta yi a fusace ta rufe murfin ƙofar motar. Ji kake gam. Tsayawa Fati tai tana jiran ta ga wani isasshen ne zai fito daga cikin motar. Dija ta gani ta fito ta ci uban ƙananan kaya tana taunar cingam.
Fati kallonta ta yi shekeke kamar wacce ta ga kashi. Hajiya Aina'u ce ita ma ta fito. Kana ganin su kaga tantiran 'yan bariki. Fati kallon su tai tana musu kallon ƙasƙanci. Tsaki tai ta juya za ta koma motarta. Bata ankara ba ta ji an riƙo hannunta, kallon hannunta tai sannan ta duba uban da ya riƙe ta. Hajiya Aina'u ta gani, fusge hannunta tai ta ce, "Mama dan Allah, Mama dan Allah rabu da ni tun muna shaida juna. Dan daga ganin alamu ba arziki ba ne ya kawo ku gurina. Shi yasa na ce dan Allah gwara mu rabu ta arziki." Kallon ta Hajiya Aina'u tai sannan ta mulmulo wata ashar. "Dama an faɗa miki arziki ne ya kawo mu gurinki? Kin gane miki kala da masu zuwa wurinki da arziki? To bari na faɗa miki, wallahi tallahi kin ji na rantse miki. In har baki fita daga harkar Umar ba, to wallahi za ki yi da kin sani. Da kin sanin saninsa a faɗin duniyar nan. Wallahi ki fita daga harkar Umar, ya fi ƙarfinki har abada. Idan har kuma kika ce za ki shiga sabgar shi, to wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Kar ki yi tunanin barazana nake miki. Wannan ba ƙaramin aiki na ba ne. Tas zan iya yin abin da ya fi haka. Na dai faɗa miki, idan kunne ya ji, to ki sani gangar jiki ta tsira." Juyawa suka yi suka bar wurin. Har Dija za ta buɗe ƙofa Fati ta ɗaga muryarta tana musu magana. Ta ce, "Na ce ba, duk wata barazanar da za ku yi min to ku sani Allah ya fi ku. Kuma bari na faɗa miki, ba a raba hanta da jini. Ko kin taɓa ganin an raba hanta da jini? To ki sani ni da Umar tamkar hanta da jini ne. Ki rubuta ki ajiye, ni da Umar har da jikoki za mu ajiye miki. Wato jikokin kishiyarki. Kuma wallahi duk wacce ta ƙara zuwa wurina da zummar yi min wani, to ku sani wallahi sai na saka 'yan daba na sun mata bulle a fuska. Duk girman mutum tunda mutum bai riƙe girma." Fati shigewa cikin motar sai ta baɗa musu ƙura ta bar gurin. Hajiya Aina'u kuwa wani ashar ta ta mulmula tana ta faman ruwan bala'i kamar mahaukaciya haka ta koma a kan titi. Dija zuwa wurinta ta ta riƙo ta tana cewa, "Anti bari da iskar yarinyar nan. Wallahi da mu take zancen, mu za ta tozarta? Za ta san ta wallahi sai ta san ta taɓa ki." Hajiya Aina'u ta ce, "Da Allah matsa ki bani wuri. Da muka zo wurin ba a wayana kika tsaya ba, sai ka ce ƙanwar uwarki nake faɗa da ita, shine yanzu zaki zo min da wani zance wai zaki rama min. Ki bar ni da ita, wallahi sai ta san ta gasa min magana. Yanzu kar mu wuce gida, kai ni wurin malam mai yanzu yanzun nan, za ta san ta taɓa ni." Dija kallon Hajiya ta ce, "Kai Hajiya, ke kin san wace ce wannan kuwa? Wallahi ba ta da mutunci ko kaɗan. Na rantse da Allah tunda ta ce za ta sa a yi mana bulle, wallahi za ta aikata. Ba ƙaramin aikinta ba ne, 'yan mata nawa ta sa aka yi ma bulle. Wallahi ba ta da kirki ko kaɗan. Ai gwara na tsaya a baya. Na sani ko akwai wuƙa a ƙugunta? Wannan yarinyar komai za ta iya aikatawa. Na fa san ta farin sani." Banza da ita Hajiya Aina'u ta ce, "Barni da ita, ai na fi ta iya rashin mutunci wallahi. Ita a yanka ta tsaya, ni ko wallahi na fi ta iya sheɗanci, ki bar ni da ita." A fusace Dija ta ja motar suka bar wurin. Hajiya Aina'u sai zuba jaraba kawai take tana faɗin Fati ta ci mutuncinta kuma ta yi mata gori. Cizon yatsa ta yi ta waigo inda Dija take ta ce, "Wallahi ba a taɓa ci min mutunci ba sai yau. Lallai wannan yarinyar ta taɓo ma kanta. Dan Allah ki yi gaggawa kai mu gidan malamin nan. Kar ya tafi Nijar. Ina kyautata zaton yau can ya nufa." Sosai ran Fati ya ɓaci, tuƙi kawai take yi amma kana ganin ta ka san ranta a ɓace yake. A fili ta furta cewar, "Wace ce wannan da za ta yi min gargaɗi a kan Umar? Ko kafara ba zan yi ba, wannan ita ce Aina'un da ya ban labarinta. Allah ka kare ni daga sharrinta don Umar ya faɗa min komai game da ita." Jidda kallonta ta ce, "Sista, wai wa'yancan su waye da na ga suna maki warning a kan Umar? Babe ɗin ɗazu kamar na san ta, a ina kika san su?" Furzar da iska Fati ta ce, "Wannan dogon labari ne, but zan faɗa miki komai. Please kira mun Mufida ki tura mata wannan contact ɗin. Ki ce don Allah ta nemo min information akan number ɗin. Na san Mufida za ta iya saboda yarinyar gifted ce." Jidda kallon Fati tai tana nazari sannan ta ce, "Sister, na Allah ki rinƙa bin komai a sannu. Wannan number waye kike neman full information a kanta? Kar ki yi sake ki saka a ma 'yar mutane rauni fa. Ya kamata ki rabu da su Jashu. Bai kamata kina harƙalla da shi ba alhalin ke 'yar mutunci ce." Fati kallonta ta da idanuwanta wanda ya fara sauya kala. Ta ce, "A da kika san na haka, amma ki sani yanzu na wuce wurin.
Ba bulle ko tsage zan saka a yi mata ba. Wannan karan ya fi haka don saka zan yi a yi mata fyaɗe in ga uban da ya tsaya mata. Wallahi tallahi kin ji na miki rantsuwar ɗan musulmi. Suka ci gaba da shiga harkata sai na musu abin da ya fi haka. Wa suke da shi a faɗin Kaduna? 'Yan siyasa nawa suka sani? Uban wane ne ya tsaya musu? Wallahi na fi ƙarfinsu har abada. Kuma idan har suna ganin wasa ne to mu zuba mu gani. Jidda sakin baki dai tana kallon ikon Allah. Jidda ta ce ma Fati, tsaya don Allah, tsaya na sauka. Wallahi dama kwana biyu ina shakka anya ke kaɗai ce? Gashi tun kafin a je ko ina na fara ganin alama. Ajiye ni a nan kafin ki hallaka mu a hanya. Dan a gaskiya ina son ganin 'ya'yana. Fati, gaskiya hankalinki da saura. Anya ma kina da ragowar imani kuwa? Mace 'yar uwarki zaki danƙa wa wasu maza su keta mata haddi? To wallahi ki sani ko da kishin kishin na ji an Madija wani abu, wallahi tallahi sai na faɗa wa momi da daɗi. Sai dai a kashe ki a cikin gidan ba ruwa. Kuma na ɗora musu da zuwa kulob ɗin da muke yi, sai dai a haɗa mu a kashe. Kin ji dai na faɗa miki, kuma zan kira Mufida na shaida mata abin da kike niyyar yi. Na san ba za ta taɓa goya miki baya ba. Ƙoƙarin fita Jidda ta fara yi, Fati ta riƙe mata hannu ta ce, haba sista, abin har ya kai ga haka? To shi kenan, amma fa ki sani ta ƙara shiga sabgata sai na mata rashin mutunci. Jidda kallonta ta cikin jin daɗi ta ce, haba ko ke fa? Ai haka ya fi, amma gaskiya ina ƙara faɗa miki rabu da su Jashu. Kaf Kaduna babu wanda bai san tantiran 'yan daba ba ne, kuma su 'yan daba ba su da tabbas. Da zarar kun samu akasi da shi ke ma bai wuce ya yi miki bullan ba. Dariya dukkanin suka yi suka tafa sannan suka ci gaba da tafiyarsu. Umar sai da ya haɗa kayansa kaf da ɗan ƙaramin trolley ɗinsa, wayarsa na saƙale a kunnensa. Ga dukkan alamu waya yake amsawa. Umar ya ce, yauwa Jafar, mu haɗu a Lagos ɗin kawai don yanzu na kusa fitowa. Na ma gama haɗa komai nawa, ka san na faɗa maka flight ɗin ƙarfe 3 za mu hau. Kuma yanzu ga shi ƙarfe 2 kuma ina son zuwa wani wuri. Ina so ka fara sauka kafin na zo, ka ji? Katse wayar ya kira Fati ya ce, Gimbiya ta, ga ni a hanya, ina fatan kin tanada min kayan daɗi ko? Fati dariya ta ce, sai dai ka zo, ina jiran ka. Ajiye wayar Fati ta a gaban dressing mirror tana rangwaɗa kwalliya. Baƙar doguwar riga ta saka wacce ta zauna ɗas a jikinta ta yi mata kyau matuƙa. Sannan ta ɗauki jan mayafi ta saka. Sosai Fati ta yi kyau kamar wacce za ta je gasar sarauniyar kyau. Jiran kiran Umar kawai take yi. Hajiya Aina'u ce durƙushe a gaban Malam mai yanzu yanzu. Faɗi take, Allah ya gafarta malam, idan kisan ba zai yi ba to ina so a maida ita tantiriyar karuwa. Tunda Umar na san ya tsani zina. Duk sanda yake mata idan har ya ga tana bin maza to insha Allahu zai rabu da ita. In kuma hakan bai yi ba, a yi mata kurciya kawai ta bar garin. Sannan a rufe bakin kowa. Wani shirgegen malami na hango tamkar basamude, ga bakin nan nasa jajir tamkar wanda bai taɓa ganin burosh ba. Idan ko ya buɗe baki wani wari ne ke fita wanda ban taɓa jin irinsa ba. Na ce anya wannan malam ne ba ƙaton boka ba ne yake cin dunduniyar malamai? Wata dariya da ya saki na ɗauka injin markaɗe ne aka kunna shi. Ya dubi Hajiya Aina'u yana washe mata haƙoransa ya ce mata, Hajiya ba ki da kirki fa. Ai kowane irin aiki kika sani? Ai kowane irin aiki kika sa ni zan miki in har za ki rinƙa haɗa ni da zillaziya. Ai an gama, za ki ga aiki da cikawa. Yana magana yana kallon Dija har da lashe leɓe kamar tsohon ma. Dija ƙara haɗe rai ta ji saitin kunnen Hajiya Aina'u. Gaskiya anti ni fa wannan karon ko nawa ya yanke mu biya sa kawai. Wallahi ba zan iya da shi ba, wancan karon ma da na bashi haɗin kai ai buƙatar mu bata biya ba. Kuma wallahi mugun ɗoyi yake yi ba ma wari ba. Wallahi kamar zan yi amai, daurewa kawai nake yi. Harara Hajiya ta maka mata ta ce, ke fa wawiya ce wallahi. Kin manta wannan aikin naki ne ba nawa ba. Ke yanzu kika samu Umar ba kakarki ta yanke saka ba. Minti nawa zai yi ya gama? Wallahi kanki zaki ma ba ni ba. Ni dai na faɗa miki gwanda ki ba da haɗin kai ya yi mana aiki mai kyau, kin ji dai na faɗa miki. Malam kuwa sai rarraba idanuwa yake da kunnuwa yana ta wangale musu baki. Ya ce, to yaya? Kun gama yanke shawarar? Na fara binciko muku abin da zai yiwu. Hajiya Aina'u ta ce, ai komai zai tafi daidai yanda ka ce haka za a yi.
Dariyarsa ce ta gauraye ɗakin. Ya ce, an gama, bari na ga wanne ne zai yiwu. Can kuma sai ya ɗago da fuskarsa ba yabo ba fallasa. Hajiya Aina'u ya kalla ya ce, gaskiya abin da kika ce da ƙyar zai yiwu. Amma ga wannan wani ƙullin magani ne ya bata ya ce ki tabbatar kin sa a cikin kwata mai ɗoyin gaske. Kasancewar yarinyar tana da tsarki sosai a jikinta. Maganin zai iya kasuwa gida biyu a cikin jikinta, ko ta zama tantiriyar karuwa ko kuma ta zama mara ji sosai wanda kowa zai yi tunanin karuwar ce, alhalin ba haka ba ne, amma fa da sharaɗi. Da zarar ta ga wanda take jin matuƙar tsoronsa ko shakkarsa, to tabbas sihirin zai bar tasiri a jikinta, kin yadda? Murmushi Aina'u ta ce, ai ni haka ya yi min daidai ma wallahi, kai gaskiya godiya nake malam. Dariya ya saki ya ce, saura nawa alƙawarin. Cikin farin ciki Aina'u ta fito daga ɗakin ta ce, na bar ku lafiya. Kallon Dija ta yi wacce ta cika ta batse ta ce mata, zan yi gaba zuwa gida, in ya so ma haɗe a can. Kai kawai Dija ta gaɗa mata tana toshe-toshen hancinta kasancewar malam ya fara matsawa zuwa gare ta. Hajiya Aina'u kuwa ficewa ta yi ta kama kanta tana mai farin ciki, komai zai zo mata da sauƙi. A zahiri faɗi take, kin gama yawo wallahi, ba dai kin ce da ni zaki ja ba. Wannan maganin insha Allahu sai ya sa kin zama magajiyar karuwai. Ni kika ci ma mutunci ko? Wallahi mai irin sunana ma kin bar tozartawa balle kuma ni. Hajiya Aina'u mai keke napep ta samu ta hau kasancewar bata iya tuƙa mota ba. Ranta fes tana jiran Dija ta dawo su je su samu kwata mai ɗan banzan ɗoyi don aikin su yayi da kyau. Haka ta zauna jiran Dija don su samu anguwar da take da kwata. Umar shiryawa ya yi tsaf cikin ƙananan kayan shi wanda sun yi matuƙar karɓarsa. Sannan kuma sun yi masa kyau ba kaɗan ba. Murmushi shimfiɗa a fuskar shi, ɗaukan waya ya kira Fati, tana ɗauka ya ce, ina fatan gimbiyata ta yi shirin karɓar baƙon nata. Murmushi Fati ta wanda har beauty point ɗinta ya bayyana, wato dimple. Ta ce, ai ni na daɗe da jiran wannan baƙon na amma na ji shi shiru. Ko baƙon na ya ƙaraso ne? Dariyar jin daɗi Umar ya ce, baƙonki bai ƙaraso ba amma ina da tabbacin yana hanya. Don haka a kowane lokaci za ki iya ganin baƙonki cikin ƙanƙanin lokaci. Ina fatan ban ɓata a gimbiya ta rai ba. Fati ta ce, saura 'yan sakanni dai ran na ya ɓaci. Tun ɗazu fa ka ce za ka zo har na fara gajiya da jiranka. Ga shi kwalliyar tawa ma ta fara tsufa. Ni wallahi ka yi sauri. Ta ƙarashe magana cikin shagwaɓa. Umar ya ce, oh my God, kar ki sa na kasa driving wannan kashe murya haka. Gani nan insha Allahu na gama haɗa komai na fitowa kawai zan yi. Ajiye wayoyin ya dukkaninsu suna masu matuƙar ƙaunar junansu. Umar ya fito kenan daga cikin ɗaki ya hango Dija ta shigo cikin gidan. Kallo ɗaya kawai ya mata ya kawar da kansa gefe kamar bai san da wata halitta ba. Dija kuwa saurin fakin kawai ta yi saurin fitowa daga motar. Ganin Umar yana ƙoƙarin shiga motarsa ya sa gudu-gudu sauri-sauri ta je ta tare shi. Tare da ɗaga muryar ta yanda zai ji ta fari take, yaya. Umar yana jin ta ya kunnen uwar shegu da ita. Direba ne ya kalle shi ya ce, ranka ya daɗe, Hajiya fa tana magana. Umar duban shi ya ce, za ka tada motar ne ko ba za ka tada ba? Ka yi gaggawar barin wurin nan, in ka bari ta zo ta same mu to ka yi kuka da kanka. Yana jin haka direban ya gaggawa figar motar kasancewar gateman ya riga ya buɗe musu ƙofa, su kawai ake jira. Kafin Dija ta ƙaraso kuwa har sun fice daga gidan. Tsayawa tai tana haki kasancewar da tazara a tsakaninsu. Tsaki ta ja ta ce, ɗan wulaƙanci kawai. Ai na tabbata ka ji ni shine saboda wulaƙanci ka kama kanka ka tafi. Kwafa ta ce, wallahi duk randa ka zo hannuna Allah ba zan saurara maka ba. Sai na gasa maka aya a hannu. Duk wannan baƙar wahalar da na sha ta sanadiyarka sai na rama a kanka. Kar ka yi tunanin ka ci bulus. Murmushi ta tare da shewa tana faɗin, komai zai zama daidai tunda har na ba mu wannan malamin haɗin kai na san zai mana yanda muke so. Bacin na gama da waccan tsinanniyar shi kuma zan dawo kanshi sai na sa an mayar min da shi mijin kanta ce ba ma mijin Hajiya ba. Bari na je gun Hajiya, ya kamata mu je mu tsiyaye abincin a bola dan ba zan so ya kwana ba dan an ce da zafi-zafi akan doki ƙarfe. Haka ta kama hanyar shiga cikin gidan tana yi tana shewa kamar an mata bishara da gidan aljanna.
Umar kuwa ba su tsaya a ko'ina ba sai a gidan su Fati. Kiranta ya ce mata, "Madam, na fa ƙaraso, yanzu haka ina harabar gidanku." Kasancewar Fati tana cikin ɗakin baƙi, tana shishshirya abubuwan da ta tanadar mishi. Ta ce mai, "To yallaɓai, za ka iya ƙaraso, yanzu haka ina ɗakin baƙi." Kashe wayar Umar ya ce ma direban, "Kaɗan jira ni, bari na fita." Fita ya taka har zuwa ɗakin baƙi. Sallama ya shiga, Fati na hango shi. Fati ya hango tana shirya mishi delicious. Don ko kaɗan bata ji shigowarsa ba. "Masha Allah" kawai Umar ya ce, don kuwa Fati ta tafi da shi. Ta yi masa kyau over. Ita kuwa Fati sam bata ma san da wani Umar ya shigo ba. Kasancewar ta juya wa ƙofar baya. Takawa ya a hankali ya ƙarasa inda take. Ƙamshin turarensa ne ya tabbatar mata da ya shigo. Kafin ta waiga har Umar ya iso gare ta. Ƙugunta ta ji an kama, zumbur ta miƙe, don har ga Allah ta tsorata. Waigowa ta ta ga Umar yana kashe ta da murmushinsa mai matuƙar tsada. Haɗe rai ta kamar ba ita ba, ta ce, "Gaskiya in kana mun haka wallahi zan canza sheƙa, tunda kai baka jin magana." Haɗe hannuwansa Umar ya alamun ban haƙuri. Ya ce, "Ki yi haƙuri gimbiya ta, wallahi ba na iya jurar ganinki. Amma zan ƙara kiyayewa, kin ji?" Harara ta ƙara maka mishi ta ce, "So nawa kake alƙawarin haka akan ba za ka ƙara ba, amma sai na samu akasin haka? Ni dai wallahi ba na so." Dariya Umar ya ce, To ai ya kamata a ba baƙo wurin zama, tun kafin na zauna ma an fara yi min ƙorafi. In kuma ba a so zuwa na ba ne sai a faɗa min." Haɗe rai ya kamar da gaske. Fati kuwa ta ɗan saci kallonsa ta gefen ido yanda ya haɗe rai. Abin ya ba ta dariya, ta ce, To ranka ya daɗe, a saki ran." Umar kallonta ya ce, "Au, haka ma za ki ce mun? To shi kenan." Kama hanyar fita ya yi, ta saurin riƙo hannunsa ta ce, "Daga wasa, zauna a nan ka ci abincin, don daga gani wannan ƙaton tumbin naka baka ci komai ba don har ya faɗa." Maganar ta ce ta bashi dariya matuƙa, dariya kawai yake yi. Fati kuwa tsayawa ta tana kallon sa yanda yake dariyar. Haɗa idanuwa suka yi sai ya sarara da dariyar. Ɗaga mata kai ya ce mata, "Lafiya?" Murmushi ta ta ce, "Ƙalau, da dariyar ce tana yi maka kyau." Murmushi Umar ya zauna a ƙasa ya ce, "Zubo mana abincin na ci, don sauri nake wallahi, gashi ana jira na." Fati bata ɓata lokaci ba ta zuba masa chips da kayan ciki, sai kuma cikin fefe da lafiyayyen zoɓo da kunun aya. Kallon ta kawai Umar yake yi yadda ta yi masa kyau ba kaɗan ba. Gashi wata irin soyayyar ta ce ke shiga ta kowane sashi na jikinsa. Jikinta ne ya bata ana kallon ta, ɗagowa ta suka haɗa ido. Wani lafiyayyen murmushi ta sakar mishi ta ce, "Bismillah fa, komai kai yake jira." Matsowa ya gab da ita, kallonsa ta yi mata alama da ido ta bar shi ya zauna. Gyaɗa mai kai kawai ta yi, don yanzu ta fara sabawa da halinsa. Komai ta zuba masa sannan ta tura masa gabansa ta ce, "Bismillah." Wani kallo ya mata na daban, ita kanta Fatiya ta ga yana kallon ta haka sai da gabanta ya faɗi. Daurewa ta ta fara washe baki wanda bai kai zuci ba. Ta ce, "Ka ci mana, kaga ana jiran ka, bari na ɗebar wa direban naka." Zuba mishi ta a 'yar madaidaiciyar kula ta fita ta kai mishi ta dawo. Yadda ta bar shi haka ta zo ta tarar da shi. Kallonsa ta ta ga still ita yake kallo. Ƙarfin hali ta ce, "Habibi, wai ba za ka ci ba ne? Ka san ba na so ka yi latti." Tana gama faɗa ta zauna a kan wata kujerar nesa da shi. Limshe idanuwansa ya ce mata, "Ya za ki zauna a nan? Ki dawo wurinki mana." Jiki ba ƙwari ta koma inda yake ta zauna. Yadda ya ga tana yi ne ya tabbatar masa da cewar ta fara tsorata da shi. A cikin zuciyarsa faɗi yake, "To ya zan yi? Na yi na yi ne controlling ɗin kaina amma na kasa. Ban san matsalar daga ina take ba. Gaskiya aure zan yi da wuri in ba haka ba akwai matsala." Shirin da Fati ta ga Umar ya ne ta ce, "Umar, wai ko baka da lafiya ne? Na ga ka ƙi cin abincin kuma gashi ina so na baka wani labari." Cikin sanyin jiki Umar ya ce, "Wani labari ne haka?" Ta ce, "Ai ba zan gaya maka ba har sai ka cinye abincin nan tas. Kuma akan Dija da Aina'u ne, don yau mun haɗu da su." Umar kafe ta yi da manyan idanuwansa ya ce, "Aina'u da Dija kuma? Me ya faru? Please faɗa min." Fati ta ce, "Wallahi ba zan faɗa maka ba har sai ka cinye wannan abincin tukunna za ka sha labari."
Tunda Umar ya ji Fati ta rantse ya kama cin abincin, Allah Allah yake ya gama ci ya ji abin da ya faru tsakaninta da su. Tsakaninta da su Dija. Fati kuwa sai dariya take mai tana faɗin, ka ci a hankali fa kar ka ƙware. Bai ɗau wani lokaci ba ya gama cin abincin ya ce, ina jin ki na gama. Dariya Fati ta ce, dama wasa nake maka don ka cinye ne maka wannan dabara kuma gashi ka ci alhamdulillahi. Umar kafe ta da idanuwa ya ce mata, ba za ki faɗa min ba kenan, me suka ce miki? Fati ƙara kallonsa ta ce masa, da gaske fa nake. Da gaske fa nake so nake ka cinye. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.